أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أنوا مسلمي ga sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a 2 ga watan Safar shekara 1448 bayan hijira. Uku ne? Biyu ne? Biyu ne.
Biyu ga watan.
2 ga wata ne.
2 ga watan.
Yau biyu ne. Yau 2 ga watan Safar shekara 1448 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Julai shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi Kaduna a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ci gaba ne da karatun a cikin wannan sura, Suratu Maryam alaihi salam. Mun tsaya aya ta 47. Wannan kissa ce da muke karantawa tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma mahaifin shi tare da wato jama'arsu. Kenan mutanen Annabi Ibrahim tare da mahaifinsu a wani ɓangare na kafirci da shirka. Annabi Ibrahim alaihi salam wajen jagorantar tauhidi da yin kira zuwa ga kaɗaita Allah, tare da amfani da hikima da kuma haƙuri da kyakkyawan wa'azi. Shi yasa a farko yake cewa, me yasa kake bauta mu abin da bai ji bai gani bai kuma iya wadatar da kai ga komai? Kaga wannan kalma ce mai daɗi, kuma kalma ce da aka yi amfani da hankali wajen isar da ita. Sannan kuma na biyu, cewa ni ilimi ne ya zo min irin wanda kai bai zo maka ba, ka bi ni zan shiryar da kai zuwa ga hanya wacce take daidai. Kaga ba kaushi cikin magana. Sannan na uku, ya kai baba, kakka bauta wa shaiɗan, domin shi shaiɗan ya rabu da hanya Allah, saɓa wa Allah yake, yana kan mummunar hanya. Sai na huɗu, ya kai baba, ina jin tsoron azaban Allah, Allah nan da ke da rahama, rahaman nan da ta yalwaci komai, ta fi girman fishi. To amma wanda ya bauta wa shaiɗan, wanda ya zama majibincin shaiɗan, wannan azabar za ta shafe shi. To ina ji maka tsoro kar ta shafe ka dan kana kan hanyarta. To wannan shine maganganu da yayi masu daɗi. Shi kuma sai ya ce kawai ƙyamar allolinmu kenan kake yi ya kai Ibrahim. Idan baka bar wannan ƙyamar ba da kira nan da kake yi zuwa ga abauta ma makaɗaici, mahalicci mai iko, wanda bai da abokin tarayya, idan baka bari ba, to ni duwatsu zan sa in jefe ka har mutuwa. Kuma daga yanzu ba ni ba ka. Abin da ya faɗi mishi kenan, daga yanzu ba ni ba ka, ba dan komai ba saboda ya zo ya ce a ba Allah. Annabi Ibrahim ya sake zuwa da magana yake cewa, to ni kuma abin da nake cewa aminci da zaman lafiya su tattaru a kanka, sannan kuma zan nema maka gafara a wurin mahalicci na Allah, domin shi ya kasance wato mai tattaro ni ne. Sannan zan yi nesa da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Nan ne za mu tashi. Abun nan da kuke bauta ta wurin Allah, ni na yi nesa, ni ba ni ba wannan abun. Zan yi nesa da shi, zan yi nesa da duk abin da kuke kira da duk abin da kuke na bautan wani Allah. Zan dinga bauta wa Allah shi kaɗai, zan dinga kiran Allah shi kaɗai a cikin halin yalwa Da cikin halin tsanani, ina mai kwaɗayi, ina mai tsoro, ina mai neman ya amfanar da ni, ina mai neman ya kare ni, ya tunkuɗe min, ya yaye min abubuwan da babu mai iya yi sai shi, wanda ke da iko, wanda ke tare da mu cikin cikar ilimi a duk inda muke, wanda ke da ikon ya isar da duk abin da yake so ya isar na tallafawa a gare mu. Ni ina tare da shi. Na rabu da waɗancan abin da kuke bauta ma wanda ba su ji, ba su gani, ba su iya wa kansu amfani, balle ku su muku. To wannan shine aya ta 48 da za mu tashi a kai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
To yake cewa shi Annabi Ibrahim alayhi salam, wa a'tazilukum, zan rabu da ku, zan janye muku, wa ma tad'una min dunillah, da wannan abin da kuke kira wanda ba Allah ba, zan janye ni in bari. Wa ad'u rabbi, kuma na kore wannan abin dan bai cancanta da a kira su ba, ba su cancanta da a bauta musu ba, saboda haka na kore su, na zuba su cikin kwandon shara. Wa ad'u rabbi, zan dinga bautawa Allah na shi kadai, zan kadai tashi wajen bauta. A hasa anna akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ina da tabbas lalle ne ba zan kasance maras arziki ba wajen kaɗaita mahaliccin nan nawa Allah. Idan ka riƙe Allah, kana kiran shi, kana neman taimakon shi, kana ambaton shi, kana tuna shi, kana neman yardan shi, kana neman yafiyan shi, kana neman jin ƙan shi, kana neman ya rufa maka asiri, ya jibince ka, babu yanda za a yi ka taɓe. Dama abin da Allah yake so kenan, dan shi ne ke da komai, to ka nufe shi. Kuma in ka nufe shi, ka tsaya a shi kaɗai, ka rabu da kowa. To idan haka haka shine za a samu dacewa cikin yarda Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ina da tabbas na kan cewa ba zan kasance maras arziki ba akan wannan zaɓin nawa. Amma abin da nake jin tsoro ga wanda ya zaɓi hanyar da ba ita ce nake a kai ba, shine abin da nake jin tsoro na kada wuta ta shafe ku. To amma sai ba su gane ba. Ya ce wa ufariqukum, zan rabu da ku, wa ufariqu ma'budatikum, zan kuma rabu da duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, allati ta'budunaha min dunillah, wanda kuke bauta musu wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi wahda, zan kira, zan bauta wa Allah mahalicci na shi kadai, la ushriku bihi shay'a, ba zan haɗa wani da shi ba wajen yin bauta a gare shi, shi kadai zan kira, dan shi kadai zai iya, ba zan raba kafa ba, a ina nan a ɓangaren shi. Asa Allah yamna'ani idza da'autu, ina da tabbas in dai na kira Allah da gaske na tashi haikan, to Allah ba zai hana ni ba, zai bani duk abin nan da na kira. Na roƙi yafiya zai yi mu, na roƙi arziki zai yi mu, na roƙi lafiya zai yi mu, na roƙi aya zai bani, na roƙi kariya zai kare ni, na roƙi tserarwa zai tserar da ni. Duk abin da ka roƙi Allah zai yi maka, ko dai ya yi maka yanzu, ko kuma ya jinkirta, ko kuma sai a kiyama. Ka sani dai ne Allah Maɗaukakin sarki abin da ya so shi yake, kuma ba a cewa dan me. To shi yasa kawai in kana da buƙata kawai roƙi Allah, kada ka ce har yanzu na ji shiru, kai dai ci roƙo, ci gaba da roƙo. Ka yarda da cewa abin da ya sa ka ga baka samu ba, to Allah ne bai so ba. In Allah ya so sai ka samu, kuma in Allah bai so to ya ka iya yi? Sai dai ka ci gaba da gashi, kai ta addu'a. Allah Maɗaukakin sarki maishi ne shi, saboda haka babu gazawa tare da Allah. In ƙwaƙwalwarka ta riɓe kana ga ya gaza yi ma ne, to kaga ka taɓe kenan. Amma ka sani babu abin da yake mai girma a wurin Allah wanda zai gagara Allah da yi. Duk laifin da ka aikata, in ka nemi yafiya Allah zai yafe maka. Komi girman matsala, in ka nemi Allah ya warware ta, Allah zai warware ta. Komai girman buƙata, in ka nemi Allah ya baka, zai baka. To amma Allah yana yin abin da ya so da ya yi ne, kuma ba a sa shi, ba kuma a cewa dan me. Shi yasa duk wasu wanda ma kake ganin suke yin abu, Allah ya so da su yi ne, in bai so ba ba su isa su yi ba. To wannan abin da ya kamata bawa ya sani kenan. Kuma baka jin ma mu da kanmu da a Hausa muna cewa yanzu yanzu sai Allah. To ko da abu ne ka ce yanzu yanzu, in Allah ya so zai yi. Ba wanda zai iya yi maka yanzu yanzu sai shi, don kowa yana nesa, shi ko yana nan kusa, yana nan tare da kai. Shi yasa suka ce wai yaushe taimakon Allah zai zo ne? Gashi nan sai faman wahala muke ta yi, kafirai suna ta bugun mu, suna ta wulaƙanta mu, suna cin zarafin mu. Allah ya ce taimakon Allah na nan kusa, nan me kuke garaje? Saboda haka ya kamata duk mu fahimci wannan. In ma wani cutuwa ne kake yi, to walau sha Allahu ma fa'alu, inda Allah ya so da ba za su iya cutar da kai ba. Duk masu cutar da kai, ya kamata wato mu fahimci wannan ya ku jama'a. Saboda haka in na roki Allah, Allah ba zai hana ni ba. Fa akuna bi du'aihi shaqiyan, ballantana in zama maras arziki alhalin kana kiran Allah ka zama maras arziki. A'a, ba za ka zama mara arziki ba in dai da gasken kana kiran Allah. Yi ta yi, ta iya yiwuwa a tsarin da Allah ya Allah za ka zama mai ido ɗaya. Ka kuwa ka zama mai ido ɗaya, ai sai dai yawo da glass. Dan kana yawo da ido ɗaya, ai ka zama kullum abin kallo. To amma addu'a nan da kake, sai Allah ya haɗa, sai Allah ya hana faruwar wannan masifa. Dan samun ido ɗaya ba ƙaramin masifa ba ce. Ko ma ta yiwu Allah ya sa duk za ka rasa idanuwan biyun, ko za ka rasa hannu, ko za ka rasa ƙafa, ko abin da zai shafi dukiyarka ko wani abu. Addu'ar da kake yi sai Allah ya sa ya ce to bari ya ƙare wannan masifar da take ƙaddara na za ta same ka. Ba shi dai ya ƙaddara mato ya hana mu ƙaddaran ta iske ka sakamakon addu'a, sakamakon tunawa da Allah. To ya kamata bawa ya san wannan. Mun fahimta ai ko? To shi yasa kakka ga girman wani abu ka ce kai wannan mutum ne, idan kuna da alaka da shi na wato karamci na dan kakka ɓata garinka, in ka tashi sai kai magana ta masu hankali. Maimakon ka je mai da buƙatu masu yawa na kuɗi, sai ka je da kaɗan wanda zai iya yin su, ya ce to gashi. To amma shi Allah Maɗaukakin sarki kakkai mai mu'amala irin ta mutane. Ka ce Allah abin da ya yawa, amma dai bari ɗan soma da kaɗan dai, ba da kaɗan ɗin dan abin kai ya maka yawa. To kaga ka taɓe kenan, komi yawa ruɗa. Ba ka da gida, haya kake biya, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baka gida na biliyan 1, Allah zai baka. In ya so sai ya baka. In ka ga bai samu ba, bai baka ba, to bai so ya baka ba ne ba, dan kuma wani dalilin da ya ɓoye a gare ka. Saboda haka Allah ke da iko, ya kamata da mu san wannan. Ko kuma Allah ya so da ya yi maka wani irin falala ne, ba ka ganin ko wata masifa ne idan ta faɗa maka, to Allah ya so ya ba da wani bonus ne na wata falala da zai yi. Ashe ba muna roƙon Allah ka karɓe ni ta hanyar shahada ba? To yanzu waɗannan barayi da suke daji da duk sauransu, waɗanda masifa ta faɗa musu, Allah na son su, ba wai bai son su ba ne, ba wai ya kama su ba ne, ba wai ya musu azabar duniya ba ne ba. A'a, su waɗannan ɗin barayin masu ganin sun isa, masu yin yadda suka so, su ne wata masifa ta faɗa musu. Shi kuma wannan sai ya zame mai wani irin tsarki da hutu a gobe kiyama. An ɗauke mai duka. Ko baka san an kashe sahabbai ba, ko baka san an kashe tabi'ai ba, Allah yana da ikon kare kowa. Ko baka san ma an kashe manzanni ba ma, karewa kenan ma. Manzanni da annabawa an kashe su. Annabi Zakariya kashe shi aka yi. Sai da Allah Maɗaukakin sarki ma ya yi iko ya sa shi wurin da ya ɓuya inda ba a sani ba. Ya ɓuya, amma da Allah ya so cewa waɗanda za su yi aika-aikan su cicciɓi wannan zunubin, sai ya ba da dama suka san inda ya ɓuya ɗin ta hanyar shaiɗan ya tona inda yake, suka kashe shi kuma ya zame musu bala'i. To shi yasa da ku gani mu dogara kawai ga Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce ina kuna da abun koyi ga Annabi Ibrahim a faɗa Allah. Ya ce lalle ne ba zan taɓa zama maras arziki shaƙi maras arziki ma'abocin tsiya ba, alhalin ina tare da Allah, to ba zan kasance ma'abocin tsiya ba. Duk wanda ke tare da Allah ba shi ba tsiya, Sai dai arziki. Mun fahimta ai ko? To na'am, sai aya ta gaba.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Wa Annabi Ibrahim ko sai aka yaka alaihi salam, falamma atazalahum, a lokacin da ya ba su, wa ma ya'buduna min dunillahi, kuma ya bar abin da suke bauta wanda ba Allah ba. Kuma akwai ɗaurin talala da Allah ke yi, wasu abubuwan su samu, ya gamsu da cewa babu mai yi sai Allah. Duk da cewa wasu in ba su da haihuwa sai su kira allolin, sai Allah ya musu ɗaurin talala sai ba su ‘ya'yan. Wanda ba su da kuɗi sun kira allolin sai su nema, sai Allah ya musu ɗaurin talala ya ba su. Duk wa'annan abubuwan hakan duk sun faffaru. Amma Annabi Ibrahim saboda ƙarfin tauhidi sai ya ce ai shi yana da tabbacin cewa bai taɓa zama cikin tsiya tun da yana tare da Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane ai ko? Ya ce yana da tabbacin cewa tun da yana tare da Allah bai taɓa zama cikin tsiya, saboda haka ba zai roƙi wa'annan allolin ba, Allah kaɗai zai roƙa. Da yawa daga cikin batattu in sun tashi sai su ce to ai tun da dai buƙatar nan tana biya, a iya ratsewa daga baya a tuba. To idan an ratse, in Allah ya so kuma nan gaba sai ya sake kawo wata buƙatar kuma. Ita ma a sake ratsewa a ce za a tuba daga baya, a nan kuma sai a mutu akan kafirci kenan. To kaga tun farko ma kada mutum ya saki ya tafi irin wayannan hanyoyin. Mun fahimta ai ko? Mutum kada ya saki ya bi irin wannan hanyoyin. To a yayin da Annabi Ibrahim ya ƙi abin da suke bautawa, ya ƙi bautar tasu, ai falamma tarakahum, a lokacin da ya ba su, shine yake cewa falamma atazalahum, a lokacin da ya ba su, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bautawa wanda ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah sai ya yi mishi baiwa na kyauta, ya yi mishi kyautar ‘'ya'ya guda biyu, ɗaya ɗa ɗaya jika. Allah ya ba shi ɗa Ishaq, wa min wara'i Ishaq Yaqub, kuma bayan Ishaq sai Allah ya ba shi Yaqub. Allah ya ba shi wannan baiwan, kuma dukansu wa kullan, duka su biyun, ja'alna nabiyya, muka sanya su shiryayyu annabawa. Ai ƙarshen shirya kenan annabta, babu shirya da ta kai annabta. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙe mai duk wata wahala, ya ba shi ɗaɗan ma ya zama annabi. Kaga babu wani wahalar tarbiyya, Allah ya sauwaƙe mishi, Allah ya yi tarbiyyar da kanshi. To wannan duk sakamakon abin da ya aikata kenan. Saboda haka shi daga tsatsan shi, tsatsan Annabi Ibrahim, kafiri bai fito ba daga tsatsan. Wannan baiwa ce mai girma, domin ya yi aibi ya sama Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Allah ya mishi wannan baiwan. Sannan kuma ya ce to ga nan kuma a idan ka za ka gani, shi Annabi Ishaq ɗin nan za a yi mai haihuwa, ɗan da za a haifa mai Ishaq kuma shi ma annabi ne. Sannan Annabi Ismail shi ma annabi. Ga 'ya'ya biyu annabawa, ga kuma jika annabi. Aka kuma ci gaba da samar da annabawa, domin a nan an sami Yusuf shi ma annabi jika. Aka sake samun kuma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma annabi jika. An sami Annabi Musa shi ma annabi. A ciki an sami Annabi Isa, duk zuriya ce. Kaga wannan sakamakon me? Sakamakon bin Allah, sai Allah ya yi ma wato gidan nashi albarka da ɗaukaka saboda bin Allah, saboda kaɗaita Allah. To duk wanda ya kaɗaita Allah zai samu girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba za ka taɓa taɓewa ba. Mun gane ai ko? Ai falamma tarakahum wa taraka alihatahum, a lokacin da ya ba su, ya ba allolinsu, allati ya'buduna min dunillah, wa'anda suke bautawa koma bayan Allah, awwadnahu, sai muka musanya mishi, an faqdi alihi, tunda ya rasa iyalin shi, yanzu gaba ɗaya ya rasa uba, uban ya ce ba ni ba kai. Sannan kuma duk mutanen sun ƙaurace mai, sai ma ƙaura ya yi garin, sun ce ba mu buƙatar ganin ka, ka kwana ka tashi tare da mu, ka san na yi. Kaga ya rasa kowa, yanzu ba shi ba kowa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya musanya mishi, fa wahabna lahu ibnahu Ishaq, sai muka yi mishi baiwa ya samu ɗa Ishaq.
Wa wahabna lahu hafidahu Yaqub, muka yi mishi kuma baiwa ya samu jika Yaqub. Wa kullu wahidun minhuma ja'alnahu nabiyyan, kuma dukkan su biyun aka sanya su annabawa, an sauke mai wahalar tarbiyya. Mun gane ko? Wannan kenan daga Allah. Na'am.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا
Kunna aiko wahabna lahum min rahmatina.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Yace wa wahabna lahum min rahmatina, su wa'annan wato ‘'ya'ya, shi Annabi Ibrahim da ‘'ya'yan, ya ce sai muka yi musu baiwa daga rahamar mu, wato muka yi musu baiwan alheri mai yawa tare da annabta. Sannan kuma waja'alna lahum lisanan sidqin aliyya, muka sanya musu kuma harshe maɗaukaki wanda yake yana ƙarƙashin gaskiya, harshen da ke ƙarƙashin gaskiya kuma mai tabbatar ɗaukaka, muka sanya musu haka. Ai wa atainahum min rahmatina ma'an nubuwati khairan kathira, mun ba su alheri mai yawa ƙarƙashin rahamanmu tare da annabtar da muka ba su. Waja'alna lahum sana'an hasanan mustamirran ala alsinatil ibad, kuma mun sanya musu yabo mai kyau mai ci gaba akan harsan bayi, ana san barka gare shi, san barka ga 'ya'yan nan nashi. Allah ya yi musu wannan baiwan. Mun gane ai ko? Na'am.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma manzan shi sallallahu alaihi wasallam mai albarka fiye da albarkar kowa, ya ce wadhkur, ka ambata, ka karanta, fil kitabi, a cikin alƙur'anin da aka saukan maka, ka ambaci Musa, labarin Annabi Musa. Innahu, lalle shi Annabi Musa alaihi salam, kana mukhlasan, ya kasance tsarkakakke ne zaɓaɓɓe, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne wanda Allah ya baiwa annabta da manzanci, ya kasance haka. Ai wadhkur ayyuhar rasulu fil qur'anil munazzali alayka khabara Musa alaihi salam, ya kai wannan manzo, ka ambata a cikin alqur'anin nan da aka saukan maka, ka ambata musu labarin Annabi Musa. Innahu kana mukhtaran mustafan, domin shi ya kasance zaɓaɓɓe ne shi, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance annabin Allah ne kuma manzo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa, ya aiko shi zuwa ga Banu Isra'il, ya kuma aika shi zuwa ga Annabi Musa. To ka ambata musu wannan. To kafin mu ci gaba ga fa'idojin ayoyin, fa'idojin guda huɗu. Yace lamma kana i'tizalu Ibrahima liqaumihi mushtarakan fihi ma'a Sarra, a yayin da ƙauracewar da Annabi Ibrahim ya yi ma jama'ar shi abin haɗawa ne tare da matar shi ta aure mai albarka, ita ce mai suna Sarra. Nasaba, sai ya dace an yadhkura hibatahuma almushtaraka wa hafidahuma, Allah ya ambaci baiwar da aka musu wanda suka yi haɗaka da kuma kenan 'ya'yan da suka samu da kuma jikan da suka samu. Mun gane ai ko? Ɗan da Allah ya ba su da kuma jikan da Allah ya ba su. Thumma jaa dhikru Isma'ila mustaqillan, sannan kuma sai daga baya ambato labartawa game da Annabi Isma'il shi ma sai ya zo, wanda shi kuma an yi shi nashi mai zaman kanshi. Ma anna Allah wahabahu iyyahu qabla Ishaq, tare da cewa Allah ya bashi baiwa ta ɗa manzo annabi shine Ismail kafin ya bashi Ishaq. Kaga an haɗa sun zama uku kenan. To amma shi wancan Allah ya mai umarni cewa a je shi can Makka, akwai wani aiki da ke jiran ɗan shi wanda zai zo yi na gaba ɗaya na duniya baki ɗaya, a aje shi a nan wurin. Taho nan ka zauna, can ba kowa, can daga shi sai uwar shi mahaifiya, ba kowa a garin Makka gaba ɗayanta, ba kowa a wurin sai Annabi Ismail tare da mahaifiyar shi.
Ko ruwa ma babu, ba a bar su da abinci ba, ba a bar su da ruwa ba. Wa ya ban musu? Kawai ya ban ma Allah, Allah ya ban musu. Ta ce yaya za ka tafi ka ban mu a nan? Wannan umarni ne daga Allah. Ya ce Allah ne mun umarni in tafi in ban, ba zan zauna ba, saboda haka ki hakura ki zauna wurin. Ta ce to ka tafi, tunda dai Allah ne ya maka wannan umarnin ba zai tozarta mu ba. Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya bata ruwa, mutane kuma suka zo suna neman ruwa, ya zamanto cewa su zauna tare da ita ya zama dole. Kaga kewa ta samu kenan. Ɗanta ya tashi ya girma, kaga ya samu nan da zai baza da'awar shi kenan, yin kira ya samu, Allah ya kawo mai wa'anda zai kira kusa. Aka kuma fara hayayyafa, haihuwa ta zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya yi albarkar da babu irin ta. Mun fahimta ai ko? To wannan duk shine abin da Allah madaukakin sarki ya mishi. Shi yasa ma ake ce mishi Abul Anbiya, baban annabawa. To wannan muna tabbatar maka da cewa ka ji tsoron Allah, ka tsare tauhidi, zaka samu ɗaukaka. Kada idan kana neman kuɗi, akwai miyagu na nan, musamman akwai malaman gaya masu neman abinci, masu tafiya baki na motsi ko da yaushe kaman gwazalma. Ana nan kawai za ka yi ta gani carbiya ma zame abin wasa, amma ana yaudarar wawa. Tarbin wasa suke yi da shi, amma wawa yaudarar shi ake, ana cewa ai ja ake yi, ja ake yi. Mun taɓa tafiya da wani, tafiyar da muka yi sai ce wai ko ya yi hailala 70,000, ya yi kaza 70,000. Sai ce Aisha kai, ce tare da kake a nan kusa da ni, Aisha kai 70,000. Na ce ba haka ke ta yi ba, farfar farfar, Aisha kai 70,000 kuma a ka ƙirga abun nan fa duk guda ɗaya 99 ne, mu ce duk guda ɗaya 100. To yaushe ka gane cewa ka yi dubu, haka yi dubu, yaushe ka gane cewa ka yi 10 ya zama dubu, haka haka aka kai 70,000? Ka ce ka yi hailala, ka yi salatin Annabi, ka yi kaza, duk ka yi 70,000 70. Na ce ƙarya ne wannan, duk sai suka yi wuce a kaina. Suna can ɓangaren suka yi, ce to ba lissafi kenan aka yi. To kun ga dai irin abubuwan kenan. Wayannan ne masu cin mutane, ba dama abin da suke mutane suke ci kawai. Za ka ga baki ana tafiya, an zauna za ka ko magana kake da shi na nan aka kaman gwazalma. To duk ƙarya ce kawai. Kakka yarda da su, ka kaɗaita Allah, ka bi Allah, shine zaman ka lafiya. In ba haka ba sai sun kai ka sun baro. Ɓannar da suke a cikin al'umma ba kankanuwa ba ce ba. Mun fahimta ai ko? Ko kwanan nan ɗazun barista yake ban labari, wani ne abokina, mun tashi wuri guda da shi. Sai ke cewa baka san abin da ya faru ba ne ba can wuraren layin ku, can wurin ƙarshe. Na ce wallahi ban sani, na kwan biyu ma ni ban je layin ba, san abin da ya faru ba. Shine sai ce ai wani aka kashe, da aka kashe an dai gan shi kawai an zo an jefar da shi tsirara ba kaya, sannan an soke shi da wuƙa wuri 17. To da aka zo aka yi bincike sai aka gano wanda ya yi mishi wannan aikin. Shi wanda aka kashe ɗin, aka ce kullum masallacin Ɗahir Bauchi ranar Juma'a ƙarfe 10 yana ciki, kaga dai sai ƙarfe 2 suke sallah, to tun 10 yana cikin wurin. To ashe abin da ya faru, wai shi wanda ya yi kisan cewa ya yi kada ma 'yan sanda kan maku wahala, ni dan gaya muku komai, ni na yi wannan abin ne dan sai na yi wannan ne zan tuba. Wai shi kisan da ya yi ne ya tuba. Me dalilin shi? Wai ya ce wai ba komai ba ne, wai shi wannan kullum yana mai alkawari zai biya shi, ya ƙi biyan shi. Karuwanci suke. Shi wanda ya kisan shi ake kwanciya da shi, shi wanda aka kashe shi ke kwanciya. Sai da ya bari ya yi tsirara, tunda ai misali ko da mace ce, mace ma za ta mace ma misali ai za ta iya kashe mutum tunda ta riga ta san lagon shi ko? Ka ko mace ce za ta iya kashe mutum, ta riga ta san lagon shi, sanda ya samu rauni ita kuma da ƙarfinta za ta iya ta kashe shi. To abin da ya faru kenan, bai sani ba shi ya soke shi da wuƙa, tunda ya riga ya samu rauni kafin ya ankara ya gama caccakan shi, ya zaman tuwa tsirara suka fidda shi. Mashin ɗin da ya tawa kai ya kira shi ne a waya, ka zo, ai ina nan dama, shi ma kuma yana nan ya kama ɗaki da suke ɓanna, karuwa ne kawai. Wai ya ce zai biya shi tuntun yake ta mai alƙawari ya ƙi biyan shi, shi yasa ya ce kawai a wanda ya kashe shi za su suka kashe shi, ya kashe shi.
Saboda ya yi ta lalata da shi bai biya shi ba, kuma tsafi ne. Cewa za a yi ne in dai kana son ka samu kuɗi ai sai ka kwanta da maza, in kana son ka samu ɗaukaka ko a ji tsoron ka ai sai ka kwanta da maza. Ni irin wannan tsafi ne, an kashe shi. Abin da ya faru kenan. Ya ce shi kuma wanda ya kisan ya ce wai shi ba zai tuba ba, wai har kisan nan da ya yi shi ne alamun kenan da gaske yanzu ya tuba. Kaga aikin ƙwaya ne. Yasa ƙwayan nan fa da ku gani ba ƙaramin sharri take yi ba. Allah maɗaukin sarki ya kare. Wannan zamani da muke ciki, Allah maɗaukin sarki ya kare mu da fitintunin zamani. Allah ya tsare mu. Ko sati bai yi ba, a nan layin ko sai abin ya faru. Ko sati bai yi ba. Allah maɗaukin sarki ya kare. Dukansu kuma babu wanda ya kai shi wannan ɗin na faɗa bai kai shekara 40 ba ma, shi wanda aka kashen. Shi kuma karuwan ma dama matashi ne ma, bai wuce irin 20 da ɗan wani abu. In ji yadda abin ya kasance. Amma duk ba komai yake kawo wannan ba, saboda doka ba ta aiki. Da doka tana aiki yadda ya kamata, mutum ba zai yadda ya yi ba dan yana son ran shi. Allah ya kare mu. To saboda haka ambatan Annabi Ismail ya zo ne a keɓe. Mun gane ai ko? Domin Allah ya ba Annabi Ibrahim Ismail kafin ya ba shi Ishaq. Sai na biyu, at-ta'addubu wal lutfu wal rifqu fi muhawaratil walidaini. Wajibi ne sai ka zama mai ladabi, mai lausasawa, mai tausasawa, mai bi a hankali wajen yin muhawara ko jayayya tsakaninka da iyaye. Wa ikhtiyari afdalil asma, kuma duk sanda za ka yi magana da uba ko uwa ka zaɓi suna mafi kyawu aka kira sunansu. Ɗa na gari bai kiran sunan mahaifin shi ce Jummai ko Ladi, to ba ɗa na gari ba ne ba. Dole ne ka zaɓi suna mafi daɗi na wanda yake yin nuni da haihuwa. Shi yasa muka ji nan yake cewa baba, shi Annabi Ibrahim. Mun fahimta ai ko? To dole ne fi munadatihima wajen kiran uwa ko kiran uba, dole ne a kira suna mafi daɗi. Momi, mama, ko gasu nan dai, ko da wani ma harshe mutum zai yi, ko da wani harshe mutum zai faɗi, mutum ko zai faɗi ne da wani harshe na harshen da yake kiranta da shi, to ko dai da wani harshe ne ya zamanto cewa an yi kalma ta girmamawa. Sai na uku, al-ma'asi tamna'u al-'abda min rahmatillah. Mu sani cewa saɓo, ayyukan saɓo na hana ma bawa rahmar Allah. Wa taghliqu alaihi abwabaha, kuma suna rufe ma bawa ƙofofin nan har sai ya tuba. Kama anna ta'a akbarul asbabi li naili rahmatihi, kamar yadda yi wa Allah ɗa'a shine mafi girman dalilai wajen samun rahamar Allah. Idan kana da buƙata ka yi aikin ɗa'a, kai karatun Alƙur'ani, kai zikiri, kai salatin Annabi, ka sadar da zumunci, ka je ka gaida iyaye, ka yi aikin alheri, ka bayar da sadaka, sannan ka roƙi Allah. Wannan hanya ce ta ka samu. Wa'adallahu kulla muhsinin, Allah ya yi alƙawari ga duk mai kyautatawa, an yanshura lahu sana'an sadiqan, sai Allah ya yaɗa mai yabo na gaskiya. Duk mai tsare addinin Allah, mai kyautata ma Allah addini, to sai Allah ya gadan mishi da kyakkyawan yabo na gaskiya. Bi hasabi ihsani, gwargwadon abin da yayi mai kyau. Allah ba zai ɓoye wannan abin da kai mai kyau ba, sai Allah ya bayyana da shi. Wa Ibrahim alaihi salam wa zuriyatu min a'immatil muhsinin. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da zuriyar shi suna daga cikin jagorori, a jagororin ma na masu kyautatawa. Allah ya yi musu wannan shugabanci, su iyalin Annabi Ibrahim. Mun fahimta ai ko? Shi yasa sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Mi'raji, da ya zo sai aka ce ma Annabi Ibrahim, aka ce mishi to gashi Muhammad ne Allah ya ce a ce ya zo. Shine sai ya ce marhaban bibni Salih, Maraba da ɗa na ƙwarai ɗana. Mun fahimta ko? Saboda haka shi yasa zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ibrahim baban shi ne. Kakanka ko na 20 ne, saboda haka baba ne shi. Mun fahimta ai ko? Kakanka ko na 20 ne, sunan shi uba. Kai tsaye kenan. Dan in ba kowa kai zaka gaje shi. Mun fahimta ai ko? In ba kowa kai zaka gaje shi. To shi yasa na menene ma ake ɗagawa da wasu ce sun fi wasu, dukkan mu fa uban mu ɗaya ne, Adam alaihi salam. To na me za a yi ɗagawa? Ko wata ƙabila ta ga ta ko wata ƙabila daraja, musamman ma yanzu da aka shigo yanzu wallahi an taho yanzu ƙabilanci fa aka zo ake yi, wal iyazu billahi. Wai sai ga musulmi ne yanzu su suke ƙabilanci. Za mu zo za mu yi huɗuba. A huɗuban da nake so za mu yi huɗuba ku ji cewa ba Najeriya kaɗai ba ne ba, ƙasashe da yawa, wasu a cikin ƙasashen Turawa, wasu a cikin ƙasashen Asiya, wasu a cikin ƙasashen Larabawa, an samu haɗaka wacce take mai ƙarfi ta mayar da ƙabilu biyu suka zame ƙabila ɗaya. Ta inda ma wasu ma kawai yanzu akwai mutane da yawa wanda Fulani ne su, amma su ba sun cewa ma su Fulanin ba ne ba, suna ɗaukan kansu a matsayin su Hausawa ne su. Akwai da yawa an samu wannan haɗakan. Ba wani abu haka sai ka ji yanzu an taho misali ana ƙyamata Fulani, ko kuma ka ji Bafulatani yana ƙyamatar Bahaushe, yana cewa har da malami fa, har da malami ka ji an ce ai shi Bahaushe ma bai taɓa daraja ba sai da ya san Bafulatani, ko duk wasu irin abubuwa. To ɗin me ya kawo wannan jama'a? Ba addini ne abin alfaharin mu ba, me kuma magana ƙabilanci? To yanzu abubuwan da aka zo aka faɗa kenan, an faɗa cikin ƙabilanci. Kuma yanzu ma wani baiwa kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya yi na sauƙi, haka Allah ya so, sai Allah ya fifita harshen Hausa akan kowane harshe ma, amma ba ma a Najeriya ba, a West Africa ma sai Allah ya fifita harshen Hausa, ya samu da mutane sauƙi. Yanzu duk wa'azi in ka ji ana yin wa'azi da harshen ake yi. A nan Najeriya da Hausa ake wa'azi, in ka tafi Nijar da shi ake wa'azi, in ka tafi Kamaru za ka ji ana yi da shi. Wurare da dama, kai akwai inda ma za ka je Fulanin ne gaba ɗaya ma. Gashi nan ma abin mamaki, ni mun tafi ƙasan wannan, me sunanta, ƙasan Borno, Maiduguri ma, cikin bare barin gaba ɗaya, amma an yi huɗuba za a yi fassara ba barbarcin aka yi ba, kuma duk bare barin ne gashi na zaune, an yi huɗuba kuma da Hausa ake yi. Na tafi zuciyar Fulani Yola, an ce ni na ɗauka bayan ce to yanzu ya za a yi mu da babu jin Fulatanci, yaya za a yi yanzu mu yi hulɗa da jama'a? Sai na ji Hausa na ji suke yi, Hausa ake a masallatai ma za a yi karatu Hausa ake, kuma ma za a yi. Kai na samu ma Fulanin da a gidansu ma Hausa suke yi, amma in sun zo karatu a kowanne ya ce mun wallahi ba za mu iya yin ma karatun da Fulatanci ba, sai dai mu yi da Hausa. Suka ce sai ɗaiɗaiku ne ke iya yi da Fulatancin ma, amma karatun sai ma dai a yi shi da Hausa. To kaga wannan wani abu ne na daban. Idan ka zo ka duba misali irin ƙasashe irin su Algeria, irin Morocco da sauransu, ƙasashe ne da suke tare da wasu da ake ce ma, wato mukan ce musu da Hausa buzaye, sun gauraye, mutum bai iya sanin cewa to asalin shi tawari ne, bebes ne shi, ko ainihin Balarabe ne, saboda an cakuɗe. Haka nan kuma ka tsakanin Fulani da mafi yawancin ƙabilun da ke cikin wato nan Najeriya, ko kuma ma a ce West Africa. To amma yanzu mutane gaba ɗaya an koma ƙabilanci na irin yadda ake, an samu 'yan ƙungiyar Hausawa zalla. Aka samu wasu 'yan ƙungiyar Hausawa zalla sai suka je wurin wani malami. Da ya gan shi sai ya ga alama sai ce kai tsakani da Allah gaya mun gaskiya. A cikin iyayenka dukansu Hausa ne, dan Hausawa zalla kuka ce. Tsakaninka da Allah duk iyayenka wannan? Sai ce a mamashi ba Fulatana ce. Sai ce kun ce Hausawa zalla. Kuma ka ce kai ne shugaba, kai ne ciyaman. To ciyaman ɗin ma ba su yi zaɓe ba su tunda suka zaɓo ka. Ka ce mamanka ba Fulatana ce. Ya ce kai kuma tsakani da Allah kai ba Barbare ba ne. Da ya gan shi sakataren ya ce tsakani da Allah ka gaya min gaskiya, kai ba Barbare ba, ni abin da nake jin ƙanshi kenan a jinin jikinka. Ina jin ƙanshin kai Babarbare ne. Sai ya ce eh gaskiya kakan shi Babarbare ne. Sai ka ce dai ubanka Babarbare ne. Ka ce min kakanka, idan kakanka da ya haifi babanka, ya ce ka ce ubanka Babarbare ne.
Sai ce to kuma a ina ka samu ka zama Bahaushe zalla? Sai ce to ku tashi ku ba mu wuri, ba wani magana Hausawa zalla. To kaga abubuwan kenan. An zan ce Hausa zalla, to ina Hausa zallan suke? Ta ina? Malam, a runguma addinin Musulunci kawai, a rabu da duk wani abubuwa na alfahari da dangi ko alfahari da kabila. A runguma addini kawai, a zauna lafiya, a huta. Allah maɗaukin sarki ya kare. Muna nan muna ta shishirya abun, na shishirya tuntuni, Allah ne bai lokacin da zan zo mu faɗi ba. Za mu ɗauki series na yin wannan don mu nisanta mutane ga ƙabilanci su kuɓuta, saboda mutane sun faɗa wani irin mugun rami na inda suka jawo kansu ƙabilanci da alfahari. Allah Maɗaukakin sarki ya kare. To alhamdulillah, za mu tsaya a nan kenan ko? Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 88. Eh?
52.
50? Ok, to ko ni ne na 50 da, to ashe na shafin na yi dobul ne kenan. Za mu fara ta aya ta 52 insha Allah.